Hukumar Hizba ta haramta jin sabuwar waƙar Hamisu Breaker mai suna Amana. A yayin da still hukumar Hizba da suka fito suka ce fa ba hurumin su ba ne su haramta jin waƙa kowace iriya ce. Hurumin hukumar tace fina-finai ne. Ku biya ni ku je da abu ya kasance. Na farko dai ni kai da nake social media ban san Hamisu Breaker ya saki sabuwar waƙa ba sai da na ji wannan bayanin na Hizba ya fito. Na farko dai sanarwar haramta jin waƙar Hamisu Breaker mai suna Amana ta fa an ce ta fito daga bakin mataimakiyar kwamandan Hizba ta ɓangaren mata, wato Dr. Khadija Sagir. A inda aka ce ta ce waƙar ta fito ƙarar tana nuna zina, yadda mata suke hawa suna lankwashe-lankwashe da karya murya a TikTok. Manya-manyan gidan jaridu da yawa sun rawaito wannan labarin, amma ni ban ga inda take faɗa da bakin ta ban, na ji da kaina ko na gani da idanuwana. To matsalar ɗaya ce nan, mu 'yan Najeriya ko ce su 'yan Najeriya, idan aka ce musu ba a son su yi abu fa, to a lokacin kuma su fara ƙirƙirar yin shi. To an ci magana ta tsaya haka kwan sai na ga sanarwa ta ƙara fitowa daga gidan Nasara Radio, inda suka ce mataimakin kwamandan Hizba mai suna Dr. Mujahid Aminuddin fa ya musanta magana haramta waƙar Hamisu Breaker. A inda gidan rediyon suka tabbatar da cewa fa Majes ta rawaito musu yana cewa fa haramta sauraron waƙa ba aikin hukumar Hizba ba ne. A inda ya ƙara cewa hukumar tace fina-finai ta Kano ke da haƙƙin haramta ko halatta wata waƙa. Idan ganin nan a gefen nan wata zuciya tana ce mun ka je ka kunna ka ji me yasa aka haramta waƙar. Wani zuciya tana cewa kada kunna kuma ka je ka ji haram. Idan za a tambayi shawara ta hukumar Hizba da ma ba ku yi magana akan wannan abun ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mu baki ɗaya.